Samun alkhairai. Har ila yau, wanda yake son samun promotion a cikin rayuwa, a kowane irin mataki yake rayuwa, ɗan kasuwa ne kai, a'a ma'aikaci ne kai na gwamnati, a'a ma'aikaci ne kai na private, a'a menene, a kowane mataki. Wannan aikin ana yin sa kullum ne, zaka ɗauke shi ya zama maka lazimi, amma ana yin sa ne linailil jahi wal manasibi, dan samun alfarma da samun matsayai. Misali, alfarma kowa yana buƙatar ta saboda tana da amfani. Alfarma a duniya da lahira. Waj'alni wajihan fid dunya wal akhirati. Kaji ana yawa, ka sa ni mai alfarma a duniya, ka sa ni mai alfarma a lahira. Wa minal muqarrabina, ka sa ni cikin makusanta. Saboda haka alfarma tana kawar da raini, alfarma tana jawo wa mutum alkhairai wanda bai tsammace su ba, kuma a duniya da lahira. Saboda haka mutane da suke ayyuka a ma'aikatu, irin gurare da ake yin wulaƙanci, irin gurare da ake raina mutane da waye, in kana wannan sai ka ga kai kana tsira daga wannan. Eh, zaka tsira daga wannan. Za ga kuma kana samun karɓuwa, kuma kana samun alkhairai. Har ila yau, wanda yake son samun promotion a cikin rayuwa, a kowane irin mataki yake rayuwa, ɗan kasuwa ne kai, a'a ma'aikaci ne kai na gwamnati, a'a ma'aikaci ne kai na private, a'a menene, a kowane mataki dai kana son samun ci gaba. To wannan aikin in ka ɗauke shi lazimi, in ka haƙa rijiyarsa, za ka yi mamakin yadda kasuwancinka zai dinga haɓaka, ci gabanka zai dinga tabbatuwa. Kana wannan mataki ka koma wannan mataki, ka koma da kana yaron kanti ka koma kai ne mai kantin, ka mallaka, ko kai ma ka kafa kanka. Duka kowa yana son ci gaba. Saboda haka irin waɗannan ayyuka kuma ga su ba yawa, kawai dai abin da za ka ɗauka ka lazumce su kana yi, ka lazumce su kana yi. Kawai sanda za ka ga tsidim ijaba ta tashi, kai ma dai kai ta mamaki, kana cewa ai dare ɗaya kawai ka wayi gari kaga ka zama haka. Nan ko ba dare ɗaya ba ne, ka daɗe kana addu'ar ne, ka daɗe kana yi, eh, ijaba ce ta faɗa. Wani kuma yana da sur'atul ijaba, ba sai ya daɗe ɗin ba, da ya fara zai ga alkhairan abin da yake. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi wannan aiki ana yin sa bayan kowace sallah ta farilla. Bayan kowace sallah ta farilla, in haka ka ɗauke shi zaka dinga yi, to zaka dinga yin ƙafa bakwai bakwai. Ayar tana cikin suratu Maryam: wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Aya ta 56, 57 cikin aya ta 56 cikin suratu Maryam. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. In ka ɗauke shi duk gurbin sallah, to zaka dinga karanta ƙafa bakwai bakwai. Idan kuma zaka dunƙule ne a rana ka yi sau ɗaya ko da safe ko da daddare, to sai ka karanta ƙafa 70. In zai maka wahala ka dinga yi duk gurbin sallah, to sai ka yi ƙafa 70 da safe ko kuma da daddare sai ka yi ƙafa 70. To shikenan, ba sai ka yi mai bakwai bakwai ɗin gurbin sallah. In kuma na bakwai bakwai ka ɗauka gurbin sallah, to ba sai ka yi mai 70 ɗin ba. An fahimta. Allah ya datar da mu da ijaba. Assalam.